Wallahi kana ban mamaki wani zubin, sai in dinga ganin, sai in ganka da wacce yau, in ganka da wannan.
Me yake nufi?
Ba komai, kawai dai duk da Allah ya tona min asirinka, na ganka da wata, zaka sha mamaki.
Kin ga, ni fa shaƙatawa muka zo wurin nan, ba tashin hankali ba. Kin gane ai. In ba haka ba wallahi zan iya tashin tafiya ta. Ko kin kawo ne don ki riƙa mun faɗa da yayin in za a ciki sha.
To Allah ya baka haƙuri.
Kina wani waye waye.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannunku.
Yawwa, sannu, barka da zuwa. Haba Minat, me haka zaki jefo man kwalba? Yanzu ki same ni fa.
Tambaya na kake me haka? Ai so nake in same ka yanda zaka gane kayi kuskure.
Kamar ya na yi kuskure, mene maki?
Wace ce ita da har za ta shigo ka ce mata sannu da zuwa? Me haɗin ka da ita?
Yanzu kawai dan na ce mai sannu zuwa shine har zaki jefe ni? Wannan shine babban matsalar ki. Ba kya tunani yayin da zaki yanke hukunci. Me a ciki kawai dan na ce mata sannu da zuwa?
My love, my love. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri abin da na maka.
Wallahi ba zan yi haƙurin ba. Ko da yaushe sai ki riƙa dizga ni a cikin mutane, sai ka ce ni kaɗai ne mai budurwa a duniya.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ni kaina wallahi ban san me yasa bana iya control ɗin kaina akan kishin da nake ma, dan Allah.
To shikenan, kada ki iya controlling kan naki. Wata rana idan kika kashe ni ai shikenan.
Wallahi ba zan iya kashe ka ba, amma tabbas duk yarinyar da ta kuskura ta raɓe ka, wallahi sai na kashe ta, ni ce ajalinta.
Na ji, mu je.